Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa a cikin cigaban labarinmu mai suna Harijar Yarinya. Ina fata za ku kasance tare da ni domin samun nishaɗantuwa. Kada ku manta da like da comment domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Harijar Yarinya kashi na biyu. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Haka take kwana tana yin kuka, don ba ƙaramin wahaltuwa take yi ba kowanne dare, a kowanne yini, don gaba ɗaya ji take yi ɗan bashanananta yana mata zugi, yana mata zuluzuzul. Ta rasa inda za ta tsoma ranta. Tun tana iya daurewa, wataran ba ta iya daurewa, har sai ta sa hannunta cikin ɗan bashanananta tana mammotsawa. A haka take ɗan samun nutsuwa kaɗan, ba don ta so hakan ba. Ita Allah ya yi ta yarinya ce mai tsananin buƙatuwa. Tun tana shekara 10 take shiga wani yanayi da ita kanta bata san wane irin yanayi take ciki ba. Har sai da ta kai shekara 12 zuwa shekara 13 da ta fara zuwa gidan wani aiki, gidan Alhaji Tanko. Yana da saurayin ɗansa mai suna Saminu. To wani lokacin yana kasancewa ya fito daga shi sai singileti da gajeren wando. Iya kallonsa da take tsayawa tana yi sai ya shigar da ita cikin wani yanayi wanda a ranar idan bata samu ta ɗan rage wa kanta zafi ba, ba za ta taɓa iya samun sukuni ba. Haka take rayuwar ta a gidan aikin nan. Kullum idan Saminu ya fito, haka za ta kafe shi da idanu tai ta kallonsa, tana jin kamar ta je ta zauna a kan cinyarsa, ta kai bakinta cikin bakinsa, ta tsotsi yawunsa, ta ji yadda ɗanɗanonsa yake. Amma babu dama, saboda kallon arziki ma baya iya yi mata. Ko kiran sunanta zai yi, sai dai ya ce, "Ke, zo nan." Haka take gabatar da rayuwar aikinta, tana kuma samun mutuntawa da karramawa a gurin iyayen gidanta. Hajiya Amina tana mutuwar santa, tana ƙaunarta sosai, don ita duk a cikin ‘ya'yanta ba ta da ‘ya mace, don haka take mutunta yarinyar nan. Wata ran Hajiya ta ce ta je ɗakin Saminu ta gyara masa kayansa da gadonsa, ta ɗan gyaggyara masa ɗakinsa. Bayan ta je ta gama gyaran, tana shiga wani ƙamshin turare ya doki hancinta wanda ya sa mata kasala. A haka dai a daddafe ta ƙarasa gyaran. Bayan ta gama kuma ta kwanta a kan gadon, tana ɗauko filo tana rungume shi, tana shaƙar sassanyen ƙamshinsa da yake maƙale a jikin filon. Take ko wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta, wanda ya ɗauke ta dogon lokaci. Saminu bai san da zamanta a cikin ɗakin ba, kai tsaye ya turo ya shigo. Ko kula da ita bai yi ba, ya tuɓe kayansa ya shiga banɗaki, ya je ya yi wanka, ya fito da ƙaramin tawul da wani a hannunsa yana goge kansa. Bayan ya gama, ya zo bakin gadon ya zauna yana shafe jikinsa da mayuka masu ƙamshi. Ya ji kamar ya dunguri abu. A razane ya juya ya kuma ya ƙare mata kallo. Lallai ma yarinyar nan har ta samu damar da za ta zo ɗakina ta kwanta ta kama bacci. A zafafe ya matsa kusa da ita da ƙoƙarin tashinta. Yana motsa ta ta wani juyi ta rungume masa cinyoyi. Take ya ji wani abu ya tsirga masa tun daga tsakiyar kansa har zuwa tafin ƙafarsa. Kallonsa ya kuma mayarwa kanta, ya ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Ba laifi, yarinyar tana da kayan hutawa. Ƙoƙarin ƙwace jikinsa ya yi daga hannunta amma ya kasa. Can ta kuma yin wata miƙa ta daɗa rungume shi, gaba ɗaya ta rungume shi. Ai haɗuwar jikunansu da ya yi, ya ji wani abu ya tsirga masa. Take silindiyana ɗinsa ta miƙe ƙam. Ai tuni ya ji ma ya fita daga cikin duniyar da yake ciki. Hankalinsa ya tafi ya karkata a kan abin da yake gabansa. Haka ya tura hannunsa cikin na shanunta yana mulmulawa yana lailayawa. Kamar a mafarki ta ji wani masifaffen daɗi yana ratsa mata ƙwaƙwalwarta. Ai bata san lokacin da ta cafko bakinsa ta kai harshenta ciki ba tana tsotsa. Lumshe idanunsa yayi yana daɗa jin wani abu yana tsirga masa. Gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacinsa, in banda numfashi da gurnani babu abin da yake yi. Haka ya ringa mulmule ƙananun na shanunta wanda suke tsibiri-tsibiri a ƙirjinta. Ya saka hannunsa cikin ɗan bashananta yana lailayawa yana mulmulawa. Gaba ɗaya ta fita daga cikin hayyacinta. Kawai jira take yi mai gaba ɗaya ta a yi mai gaba ɗaya. Kamar wacce aka firgita ta yi maza ta buɗe idanunta ta tabbatar cewar fa ba mafarkin take yi ba. A razane ta miƙe ta ture shi can gefe ta matsa tana zazzara idanu. Ai wata wawura ya kuma kai mata, ya kuma cafke ta ya daɗa rungume ta ya daɗa rungume ta ya kai bakinsa cikin bakinta. Harshensa ya zura cikin kunnenta ta ji wani abu ya tsirga mata tun daga tsakiyar kanta har tafin ƙafarta. Cikin kuka ta ringa ce masa, don Allah yallaɓai ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake zuwa ɗakinka ba. Cikin ƙasa-ƙasa da murya yake cewa, ki yi haƙuri, babu wani abu da zan miki, kin ji ko? Ba abin da zan miki. Ki yi haƙuri, ba abin da zan miki, don Allah kar ki tafi. Cikin fitar hayyaci yake mata waɗannan kalaman. To ita ma daman da yake a matse take, don ita da farko ta zaci gaba ɗaya mafarkin da ta saba yi ne. Ganin cewar tana nema ta ɓata masa lokaci, ya daɗa kinkimar ta yayi gefen gadon da ita, ya ci gaba da lailaya ta yana mulmula ta. Dan daɗi tana jin daɗin abin da yake mata, amma tsoro ya cika zuciyarta. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, yallaɓai tsoro nake ji, don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka bar ni in tafi kar Hajiya ta neme ni. Ya ce ki kwantar da hankalinki, babu abin da zan miki kuma ba wani abu da zai faru. Hajiya ba za ta gane ba kya nan ba, kin ji ko? Haka dai ya ringa shilatarta yana yi mata kalamai na yaudara, da haka da haka har ya samu ya cimma burinsa a kanta. To ita ma da yake daman ta riga ta gama rage darajarta tun da hannunta tun ba yanzu ba. Dan daɗi ta ji daɗi iya daɗi, sai ta ji ta kamar ba a cikin duniyar da take ba. Ji ta a zuciyarta ina ma haka kullum za ta kasance, a kwana ana abu ɗaya. Gaba ɗaya ta narke a jikinsa, in banda kukan shagwaɓa da ‘yan murya babu abin da take. Shi kuwa ji yake yi tsigar jikinsa tana daɗa tashi. Shafa kanta yake yi a hankali ya ce, ki yi haƙuri, kin ji? Ɗaga masa kai ta yi ta ce ba komai. Hajiya ce ta neme ta ta rasa ba ta ganta ba, ta ɗauko waya take danna masa kira. Bayan ya ɗaga take tambayarsa ko ya ganta. Ƙasa-ƙasa i da murya yana saka mata hannunsa a baki ya ce ta yi shiru kar ta yi magana. Ya ce da Momi, ai Momi na ga tun ɗazu ma ta fita. Ba ta yi miki sallama ba? Kuma da alama yanayin yadda ta fita kamar a firgice ta fita. Gaskiya ba ta yi min sallama ba, amma Allah ya sa dai lafiya. Ya ce to amin Momi. Bayan sun gama wayar ya daɗa kallonta ya daɗa kai mata kiss a kumatunta. Ta daɗa kwantawa a ƙirjinta ta yi lake a ƙirjinsa ta yi lake-lake. Haka ya ringa shafa ta yana juya ta son ransa don ya kwashi ganima ba kaɗan ba. A cikin zuciyarsa yake cewa, au ka ga yarinya 'yar ƙarama amma tana da abubuwa na manya. Gaskiya wannan yarinyar ba zan bari ta wuce ni ba. Tun daga wannan lokaci ta zama abar hutawarsa. Duk lokacin da yake buƙatar hutawa da ita zai neme ta. Ko bai neme ta ba wataran ita take kai kanta. Sabida ita kanta ba ƙaramar mabuƙaciya ba ce. Don wani lokacin duk nacinsa haka yake haƙura ya bar ta. Duk iya abun nan ɗinsa sai ta ƙure shi. Abubuwa kuwa duk abin da take so sai ya sai mata. Amma saboda tsoron innarta ba ta taɓa nuna mata cewar akwai wani abu a tsakaninsu. Kullum shi yake kawo ta ƙofar gida ya ajiye ta, ta shigo gida. Amma innarsu ba ta taɓa kawo wa kanta wani abu yana shiga tsakaninsu da shi ba. Yau ma tun ƙarfe 7 ta yi shirin tafiya gurin aikinta. Tun kafin ta ƙarasa shirin Kiran wayarsa ya shigo wayarta. Tana ɗagawa ta ce, "Hello sweetheart, ya aka yi ne?" Ya ce, "Sweetheart, ina ta jiran ki har yanzu baki zo gida ba. Me yake faruwa ne? Ko in zo in ɗauke ki ne?" Cikin ƙasa da murya da irin murya ta kissa da kisisina ta ce, "A'a, ka bar shi kawai, zan ƙaraso. Yau na ɗan makara ne shine yasa ban samu bacci sosai jiya ba." Murmushi ya yi don ya san dalilin rashin baccin nata. Ya ce, "To ki hanzarta don gaba ɗaya ba na jin daɗin yanayin jikina a yanzu haka. Jikina yana buƙatar ya samu mahaɗin rayuwarsa." Da sauri ta ce, "To insha Allahu, ga ni nan na kusa shiryawa, yanzu zan fito." Bayan ta shirya ta ɗau kaya matsatstsu ta zuba a ciki, ta ɗauki wasu yagalgalallun zani da riga atamfa ta ɗora a kai. Ta fito ta yi wa Inna sai ta dawo. Inna tana, "Ba za ki tsaya yau ki sha kokon ba ne?" Ta ce, "Inna, na makara kin har ma yanzu na san Hajiya ta matsu in zo ban zo ba." Ta ce, "To shikenan, ki gaida Hajiyar. Ki ce ina mata godiya, Allah ya saka da alkhairi, muna ta ganin aike. Allah ya sassaka da alkhairi." Tana zuwa a harabar gidan ta gan shi yana zaune a kan farar kujera da suke zagaye da wancan wasu fulawoyi masu kyau. Ƙarasawa gurin ta ta durƙusa tana gaida shi. Ya ɗago, ya tashi ya ɗago kafaɗunta. Ya rungume ta ya ce, "Irin wannan gaisuwar za ki ringa mini sai ka ce wata 'yar ƙauye." Murmushi ta yi tana gaya masa a kunne, "Kar fa wani ya gan mu, kar Hajiya ta zo ta gan mu." "To in ta gan mu sai me? Ai ba abin da zai faru." Ta ce, "To shi kenan, yanzu ya za a yi? Ka ga yanzu ina da aiki a cikin gida." "Eh to kuma haka ne. Yanzu dai zo mu je dai ki fara sallama ta tukunna kafin ki fara aikin." Ita ma da yake a cikin wani yanayi take, gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta in ba kasancewa ta yi da shi ba. Don haka ya rungume ta suka ƙarasa sashinsa. Tun a falo ta fara cilli da kayan da ke jikinta. Ya rungume ta yana daɗa kai mata kiss ko ta ina. Gaba ɗaya jikinta babu inda baya yi mata kiss. Daga bisani ya sa bakinsa cikin bakinta yana tsotsa. Hannunta ta kai kan silindiyana ɗinsa da take tsaye ƙamƙam. Ya ce, "Kin ga wannan raken nawa? Ai tun jiya ike a tsaye a haka. Gaba ɗaya na kasa sukuni. In ban da zubar ruwa babu abin da raken nan yake yi." Murmushi ta yi, ta ce, "Ai ko dai yanzu zan zo in ɓare shi in shanye shi tas." Hannunsa ya kai kan local government ɗinta wanda yake shining yake maiƙo gaba ɗaya, ya sa hannunsa yana turawa ciki yana dannawa yana lailayawa. Wani numfashi take saukewa mai zafi wanda yake daɗa ƙara masa ƙaimi wajen yin abin da yake yi. Haka suka kasance gaba ɗayansu suna jiyar da kansu daɗi mai birkita ƙwaƙwalwa wanda yake da wuyar fassarawa. Haka ta riƙe sandar raken da yake ta zubar da ruwa ta sa bakinta ta shanye ruwan tas ta tsotse shi. Haka ya sa silandiyana ɗinsa cikin ɗan bashinananta yana lailayawa yana dannawa a hankali, tana jin wani daɗi yana kai mata har ƙololuwar ƙulewar daɗinta. In banda numfashi da gurnaninsu babu abin da kake ji yana tashi a cikin ɗakin. Sumbatu ko babu irin wanda bai yi ba. Ita kanta sumbatun take yi da alƙawarurrukan da in za a kashe ta ba za ta iya yin guda ɗaya a ciki ba. Haka suka dinga jiyar da kansu daɗi wanda kamar waɗanda suka shekara da shekaru ba su taɓa haɗuwa da junansu ba. Sai da suka shafe minti 30 ana abu ɗaya. Can ya matsa gefe ya ba ta guri yana shan iska yana sauke wani numfashi mai daɗin shaƙa. Fuskarta ta ɓata ta ce, "Haba, ya za ka yi haka kuma tun yanzu?" Ya ce, "Ai gaba ɗaya ne kin gajiyar da ni, so kike sai kin tsotse min ruwan raken nan nawa gaba ɗaya ba kin rage min ko kaɗan ba." Murmushi ta ce, "Ai ka san ni ba ni da dama in dai wajen shan rake ne. Da rake da banana ai gaba ɗaya ina masifar son su." Murmushi ya ce, "Hmm." Haka ta kuma janyo shi ta kuma kai bakinta cikin nasa, take shi ma wani abu ya daɗa tsirga masa. Ya ji sandar rakensa ya kuma miƙewa ƙanƙam.
Gaba ɗaya ya ji ya kuma fita daga cikin duniyar da yake ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.